A nan cikin garin Kano yanzu ina cikin Shawwal shekara ta 1427, muna cikin watan Nuwamba na shekara ta 2006, dan tarihi ya riƙe. A yau cikin garin Kano, idan ka rantse ka ce babu wani gida da ya shahara da ɗariƙa wanda babu Ahlus sunna a ciki, ba za ka yi kafara ba. Idan kuma ka rantse ka ce babu wani gida na sunna wanda kuma akwai ɗan ɗariƙa a cikinsa, babu wannan gidan, kuma ba za ka yi kafara ba. Duk wani gida na sunna, na bida'a, na sufanci, na bandiri da kiɗa, na tijjaniyanci, babu gidan da ba mu da wakilci a ciki, ko mace ko namiji. Ka faɗa mana shi. Wannan wakilan da muke ciki, shi yasa kuke ga saboda su muke muku kara, amma ba dan haka ba ku da kashin ku ya bushe, da tuni an kai ku makabartar tarihi. Amma saboda wannan matasan, waɗannan masu son annabi da gaske, masu ƙiyamun laili, masu karatun Ƙur'ani, wallahi saboda su muke muku kara. Amma babu wani shehi ko na da ko na yanzu da muke jin tsoronsa.